'Yan uwa, taƙaice abin da ke cikin hudubar mu ta yau ci gaba ne akan dogon darussa da muka gabatar, da aka gabatar da shi kan mas'ala ta matakaiya, hali zuwa hali da ɗan adam ke bi tun harko har zuwa ƙarshe. A darasi da ya gabata, mun darasi mu kahin wanda ya huce wancan kenan, magana akan matsayin matakaiyan rayuwar ɗan adam. Mun zo bayani bayan an ba da bayani, mun ji dai yanda ta ƙare bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya tattauna da dukkan bayi, ya yi magana kai tsaye tsakanin shi da kowane bawa. Bayan mun ji bayani lokacin hutawa daga wannan tattaunawa, wani na murna, na bushara, na karanta abin da ke cikin takardun shi don ya san ya samu kyakkyawan sakamako, wani kuma yana wayo, yana tashin hankalin samun takardar shi a hannun hagu. Wannan bayani kenan mun zo kenan muna wannan bayani ne kenan muka zo kenan ƙarshen waccan huɗuba tamu. A yau kenan insha Allah subhanahu wataala ci gaba akan wannan bayani. Yanzu a yau kenan ga munan kamar mun kamo hanya daga mahashar, za mu daga hilin kiyama, ga munan mun kama hanya zuwa siradi. Shi kuma siradi can ne, daga can ne in ma gidan aljanna, in ma gidan wuta. Za karanta muku ayoyi na Alƙur'ani, faɗar Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Hadid, inda Allah ke ba mu labarin wannan tahiya ta halin masu imani. Ya ce a wannan rana za ka ga masu imani maza da mata, haskensu na tahiya a gaba da dama, suna tahiya ana bushirakum yau nan cewa yanda kasan ana ma bako na ƙwarai tarye, mala'iku na tsayawa kan hanyar masu imani suna hucewa, suna musu albushir, suna musu albushirkin irin abin da za su iske a gaba. Yanda kasa ana defile a nan duniya ana taryen wani, to haka gobe kiyama a hilin kiyama ake wa mutanen ƙwarai defile, an mala'iku na suna gehi suna musu albishirinku yau da samun aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙalƙashinta, kuma idan kun shiga wannan gida shiga ce ta hal abada. Kuma wannan samun ku wannan matsayi a yau shine rabo mai girma, don babu wani rabo mai girma da bawa zai samu kamar gidan aljanna. A wannan hali ana tahiya cikin wannan haske, sai su kuma munafukai maza da mata, domin ana an ce tashin warko kowa zai tashi cikin wannan haske. To ilanar ruwa ta zo ta tabbata cewa hasken wannan ya dace kowa irin matsayin shi, wani hasken da yawa, wani kaɗan, har wani iya zawa da hasken shi daidai yatsa. To ana tahiya sai munafukai, sai a ware tsakanin munafukai da masu imani. Dan a tawaga guda ake hutawa, don tare ake a duniya. Suna tahiya sai munafukai su ga hasken su ya fice, su gansu cikin duhu, za su riƙa cewa masu imani, ku dakata mana, ku tsaya ma mu ma mu ɗauki ɗan hasken naku. Nan kenan sun samu cikin kansu cikin duhu, an ware su. Za su kane su kuma suna tsinkayen mummune masu imani a cikin haske. Za su riƙa, ku tsaya mu man, ku tsaya, ku dakata mana, mu mu yi tahiya cikin hasken naku. Idan sun matsa da magana sai ce kai ku koma can baya. Ma'ana a can ake neman haske a duniya, ma'ana ba lahira ba. Kenan a nan lahira ba nan ba ne wurin neman haske. A nan kamar zaman cewa kamar ita zolaya, a tada musu hankali ne cewa ku koma baya a can, ma'ana bayan duniya a can ake neman haske ba a nan ba. Suna cikin matsawa da magana ku tsaya muku dakata mana, sai a sa wata katanga, wani hijabi tsakanin munafukai da masu imani. Wannan hijabi ne zai ce tsakaninsu cewa Allah ce daga ɓangaren masu imani rahama ce a ciki, ɓangaren munafukai kuma ba komai illa azaba. Duk da haka za su riƙa cewa shin wai a duniya mana yaya za ku mana haka? A duniya ba tare muke da ku ba, ba tare muke da ku ba, komi mu yi tare, sallah komi tare, ba tare muke da ku a duniya ba? Za su ci, za ce eh haka ne, amma zaman da muka yi da ku, kuka yi da masu imani, kun fitina kanku, kuna nan tare da masu imani, kuna jiran mugun abu ya same su, Kuna shakka akan imaninku, duniya guri iri-iri ya ruɗe ku, ba ku bi gaskiya ba har wannan rana ta zo. Ke lalle a can tare muke a gangan jiki, amma halinku daban. Kuna nan cikin halin ruɗu da jiran mugu a bisa masu imani har al'amarin Allah ya zo. Kenan shaidan ya ruɗe ku da wacce rayuwa ta duniya. Kaga nan dai kenan masu imani daga nan kenan sun wuce, an bar marasa imani mana munafukai a baya, an sa wani hijabi tsakaninsu. Haka cikin fadar Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Zumar, inda a wannan wurin Allah subhanahu wata'ala iya ba da labarin yanda ake tawaga tawaga, hatta a cikin kawurai mutanen banza tawaga tawaga ce, kawurci ma ai hawa hawa ne, matsayi matsayi ne, hatta masu imanin imanin ma mataki mataki ne. Kenan za a yi group group, kowace tawagar jama'a zumaran ne. Shi Allah ce, Allah ke ce ranar da za a koro waɗanda suke kahure ne, ga suna an koro zuwa jahannama zumara, group group, ƙungiya ƙungiya suna tahiya. Nake da gurubkin misali mai Yahudawan ne, Nasarin ne, a cikin maɓannatan ma ƙungiyar mazinata, ƙungiyar 'yan giya, ƙungiyar 'yan luwaɗi, ƙungiya ƙungiya, haka Allah ke gama ko ƙungiya nata. Haka za a taho zuwa ina? Zuwa siraɗi. Suna tahiya akan wannan ƙungiya ƙungiya ta mutanen banza, har idan sun je ita wuta, saboda abin yayi tsanani, kowa a rihe ba a buɗewa, he lokacin suna zuwa za a buɗe bub. Kuma kowa ya san misali wanda ya san dai huru wurin gasa wani abu, yadda idan an buɗe zahin da yake kadawa, kenan haka za a ma 'yan wuta tana rihe cikin zahi, he sun je gaba shiga tukun sai a buɗe. A buɗe ƙofar wuta. A wannan hali sai masu gadin wuta za su ce ma wannan wuta, 'yan wuta, shin wai jama'a manzannin Allah ba su je muku ba a duniya suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, suna muku kashe ko galgadin wannan rana da wannan azaba a duniya, ba a muku wannan galgadi ba? Kenan yaya, me ya kawo ku wannan wuri? Shin ba ku samu wa'azi ba ne ba? Ba ku samu manzannin Allah ba ne ba? Ko ba ku ji maganar Allah ta galgadi akan wannan rana? Idan sun ga musu haka za su ce eh bala, ma'ana sun ji galgadin, sun ji wa'azin, amma cewa kalmar Allah ta riga ta ƙare, ta tabbata ga waɗanda suke butulce ma Allah. Shi sun ƙare jaje can a ba da umarni cewa kai kurun ku jewa, ku diba ƙoyoyi kowa da ƙoshi, ku tura su ko ku jewa wa jahannama ta kowace ƙoha, ku tura mata irin nata. Allah ce tur da makomar masu girman kai, Allah kiyaye. Amma su masu imani Allah ce za a rako su, su rakowa ce cikin karama, cikin karamci. Annabi ce ruwa ta tabbata cikin karamci, baki abin karramawa, ana raka su, ana tahiya. Kuma su ma ya aljannar su ma zumara, ƙungiya ƙungiya ce ta masu yawan sallah, masu yawan azumi, masu jihadi, masu dai hawa hawa, su ma za a rako su. Ana tahiya, ana tahiya, hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, sai suna tahiya su kuma yan aljanna, yanda kasan ana wa bako abin karamawa, ka hanya zu kowa buɗe, an buɗe mishi, kurin jira ake shiga. Suna zauwa tuni kowane aljanna a buɗe, sai masu gadin aljanna su ce musu salamun alaikum, eh sallama, amincin Allah ya tabbata a gare ku, tsibtum, kun ji daɗin ku, kun more, fudkhulu, kun ku shiga kenan, kun ba komai, kun shiga, ku shiga, kuma shiga ce ta ba a shiga a dawo, daga yau an kare, ku shiga shiga ta hal abada. Jin haka sai 'yan aljanna jin daɗi za su ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, muna godiya ga Allah alladhi sadaqana wa'ada, wanda ya gaskanta mana alƙawali da ya mana a duniya, na duk wanda ya ba Allah, ya bi dokokin Allah, zai samu wannan gida. Alƙawalin Allah ya tabbata kenan, ga sunan a gidan aljanna. Muna horin ciki, muna ma Allah godiya da ya gada mana gidan aljanna, za mu je inda muke so a cikinta babu iyaka. Kace madalla, madalla da sakamakon masu aiki. Yan wani a taƙaice kun gani kenan me muke fata yan uwa, wannan rayuwa ta duniya duk ai wata kwaramniya a je a dawo nan ne za a duk wani a yan wasu ake kullum mai imani ya zamanto yana da alƙibla. Kullum ka rinka jira, ka san ga abin da yake jiranka. Kuma a rayuwarka ta duniya Ba ka da wani mahi muhimmanci, mahi kima a wajenka illa ƙoƙarin gyaran rayuwarka ta lahira. Domin wannan rayuwa za a shiga hali iri iri, yau daɗi, yau wuya, yau matsala, yau kaza. Akwai hali da yawa a cikin da duniya yan uwa. Amma mai imani ana so ya halka, zama mutum ne wanda yake halke kullum, abin da yake damun shi iya ƙoƙarin gyara lahirar shi. Duk abin da zai kama cikas a rayuwa ta hal abada, kakka yarda ka gyara rayuwa el gajera el kaɗan. Mata'u duniya qalil, rayuwar duniya dan ji dan kaɗan ne. Allah ke cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mutane na hihita zaɓar rayuwar duniya su gyara duniya ba muhimmanci akan duniya. Yace alhali lahira ita ce khairun. In meye ka samu a duniya bai kai lahira ba, in menene kuma wa abuka lahira an kaje ka samu hal abada ne. Muna fatar Allah taimake mu da shirin wannan rana. Assalamu alaikum.